Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha namu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Insha Allah yau zan yi magana ne akan haƙƙin shuhada. Da dama mutane idan aka yi maganar haƙƙin shuhada, sai mutum ya riƙa ganin cewa kaman wani haƙƙi, kaman wani nauyi ne wanda bai rataya a wuyan shi ba. Wani kuma yana ganin ya rataya a wuyan shi, amma kuma yana ƙyashin cirewa ya ba da. Shi dai wannan haƙƙin shuhadan da muke gani, idan ka bayar ka yi wa kanka ne, sannan kuma ka taimakawa su iyalan shahidai. In ka duba za ka ga cewa ba yana zuwa asusun kowa ba ne, shi kuɗin ana tallafawa ne ga su 'ya'yan shahidai. Za ka ga cewa ana biyan kuɗin makarantansu da sauran abubuwansu na rayuwa. To ya kake tunani idan kai a ce kai ne kai shahada, sannan kuma a ce waɗannan nauyi ba a sauke shi akan yaranka ba, ya kake tunanin za ka ji shi? Bayan ga haka kuma, shi wannan haƙƙin shuhada da muke gani ba fa wani kuɗi ne mai yawa ba, ₦100 ne kacal a wata ɗaya. Idan muka haɗa gaba ɗaya a shekara, za mu ga cewa ₦1,200 ne, wanda na san cewa ko da biyar biyar mutum yake ajiyewa a wata ɗaya, zai tara abin da ya fi ₦100. Amma in muka duba za mu ga cewa yanzu kullum biyan haƙƙin shuhada yana ƙara taɓarɓarewa ne a cikinmu, wanda kuma ya kamata a ce abin kullum yana bunƙasa ne, saboda in muka duba yanayin da muke ciki za mu ga cewa kullum shahidanmu suna ƙara yawa, sannan kuma kullum casualties ɗinmu su ma suna ƙara yawa. To abin da nake so in jawo hankalin 'yan uwa a nan shine mu riƙa daurewa muna biyan haƙƙin shahada, mu sani cewa mu ma komin daren daɗewa za mu je za mu riske su a wannan halin da suke ciki, kuma wanda abu ne wanda na san cewa kowa yana fata ƙarshen shi ya zamo shahada. To ya kake tunanin in baka biya ba, kai ma idan kai shahada za a sauke naka haƙƙin 'ya'yan wanda ya rataya a wuyan?